Fara. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل دلالة في النار. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 24 ga watan Jumadal Ula, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shekara 1444, wanda ya daidai da 18 ga watan Disamba, miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam shekara 2022. Ci gaba da karatun littafin mu mai albarka, littafin At-Targhib wa Tarhib na Imam Al-Munziri rahimahullahu ta'ala. In ba ku manta ba, muna cikin Kitabul Buyu'i na littafin. Jiya mun faru karatu dangane da babi mai tsoratarwa daga rantsuwa da Allah akan ƙarya, rantsuwar da ake kira yaminul gamus. Mutum ya rantse da Allah akan ƙarya. Mutum ya rantse da Allah akan ƙarya domin ya karɓi wani abu daga haƙƙin da ba nashi ba. Hadisin farko, hadisin Abdullahi dan Mas'ud, yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yace duk wanda yayi rantsuwa akan wata dukiya ta wani musulmi ba tare da haƙƙi ba, to zai haɗu da Allah gobe ƙiyama, Allah yana cike da fushi a kansa. Hadisi na biyu, hadisin Wa'il ɗan Hujr, wanda gare shi mun ka tsaya. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yace duk wanda yayi rantsuwa domin ya ce wani abu na dukiyar ɗan uwansa akan zalunci, yayi rantsuwa da Allah akan ƙarya, an ka bashi wata dukiya wanda ya san ba tashi bace, to lalle zai haɗu da Allah, Allah na mai kawar da kai da gare shi, ba ruwan Allah da shi. Waɗannan hadisai guda biyu su muka karanta jiya ko? To yau za mu tashi hadisin Ash'ath ibn Qais. Me yasa take ɗaukewa?
Eh? To ba ku canzawa. To ya ce wa anil Ash'ath ibn Qais radiyallahu anhu anna rajulan min Kinda wa akhar min Hadramaut iqtasama ila Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama fi ardin min al-Yaman. Faqala al-Hadrami ya Rasulullahi inna ardikta sabaha abu hadha, inna ardikta sabaniha abu hadha wa hiya fi yadihi. Qala hal laka bayyina? Qala la, walakin uhallifuhu wallahi ma ya'lamu annaha ardikta sabaniha abuhu. Fatahayya al-Kindiyu lil yamini. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama la yaqtadi wa ahadun malan bi yaminin illa laqiya Allah wa huwa ajzam. Faqala al-Kindi hiya ardu. Rawahu Abu Dawuda wal lafdhu lahu wa Ibn Majah mukhtasaran. Qala man halafa ala yaminin liyaqtadi biha malam ri'in muslimin huwa fiha fajirun laqiya Allah ajzam. To ci gaba dai da kawo hadisai masu tsoratarwa daga yin rantsuwa da Allah akan ƙarya domin ka karɓi wani haƙƙi wanda ba naka ba. Haƙƙin nan na dukiya ne ko na mutunci ne ko na menene, duk abin da ka san ba haƙƙinka ba ne, ka yi rantsuwa da Allah an ka baka, to wa'idin da ya zo cikin waɗannan hadisan sun shafe ka. Muna roƙon Allah ya tsare mu. Ya ce an karɓi wannan hadisin ne daga Ash'ath ɗan Qais, yarda Allah tabbata gare shi. Anna rajulan min Kinda, cewa wani mutum ɗan ƙabilar Kinda. Na yi muku bayani jiya, Kinda ƙabila ce a Yemen. Wani mutum ɗan ƙabilar Kinda wa akhara, da kuma wani mutum min Hadramaut, shi ko ɗan garin Hadramaut. Shi kuma Hadramaut gari ne duk dai cikin ƙasar Yemen. Ikhtasama ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, su biyun nan sun ɗauki husuma zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fi ardin, game da wata gona min al-Yemen, a can ƙasar su Yemen. Faqala al-Hadrami, da an ka zo inda Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi dan Hadrami, mutumin nan na Hadramaut, shine complainant, shi ya gabatar da ƙara. Sai ya ce ya Rasulullah, ya manzon Allah, inna ardikta sabaniha abu hadha, gona ta baban wannan abokin jayayya ta shi ya ƙwace mini ita da ƙarfi, ya ƙwace, gasbun ba ƙwace ba. Inna ardi, gona ta, iktasabaniha abu hadha, baban wannan ya ƙwace mini ita. Wa hiya fi yadihi, yanzu haka gonar tana nan ga hannunsa. Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce mishi hallaka bayyana, kana da shaida? Domin shari'a kaga ba a shari'a sai da shaida. Yanzu ba ya gabatar da koke ba, to me za a nema gare shi? Ya kawo shaida. Ya nuna kenan shi wancan da yake ƙara ya musanta. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hallaka bayyana, kana da shaida? Qala la, ya ce ba da shaida. Baka da shari'a kenan. Eh? Walakin uhallifuhu, sai dai zan sa shi rantsuwa. Shine ma'anar uhallifuhu, zan sa shi yayi rantsuwa. Wace irin rantsuwa nake son yayi? Ya rantse wallahi ma ya alamu annaha ardi, ya rantse da Allah cewa bai san gonan nan gona ta bace, iktasabaniha abuhu, mahaifinsa ya ƙwace mini ita. Abinda nake so yayi kenan. Fatahayya alkindi, sai dan kabilar dan Kindin nan sai ya shirya lil yamini domin yin rantsuwa, ya shirya domin ya rantsi. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce la yaqtadiwa ahadun, wani bai taɓa yankan malan wata dukiya ba bi yaminin da rantsuwa ta ƙarya, illa laqiya Allah, face ya haɗu da Allah huwa azam, yana kuturu. Kaga kafin ya rantse sai Annabi ya mai wa'azi. To.
To kayi anniya fa, mutum bai taɓa ɗibar dukiyar wani ɗan uwansa ba, ya karɓi dukiyar ɗan uwansa, ya ɗebi wani abu na dukiyar ɗan uwansa da rantsuwa ta ƙarya, ya yi rantsuwa ta ƙarya kotu ta bashi dukiyar ɗan uwansa. Mutum bai taɓa yin haka nan ba face ranar kiyama ya haɗu da Allah yana kuturu, ma'ana zai tashi matsayin kuturu gobe kiyama. Wake son ya tashi kuturu? Babu. Faƙalar Kindiyu, shi ɗan ƙabilar Kindin da ya ji wannan wa'azi daga annabi sai tsoro ya kama shi. Faƙala ya ce hiya arduhu, gonarsa ce ya Rasulullah, a bashi, ni na saki. Kaga sai ya fita. Wa'azi yayi amfani ko bai yi ba? Wa'azi yayi amfani. Shi yasa malamai sun kace in wani ya musanta an kace yayi rantsuwa, kafin yayi rantsuwa a yi mishi wa'azi. To duk abin da zaka faɗi fa Allah zai karɓa. A yi mai abin da zai zan tsoratarwa gare shi. Kaga sababiyar wannan magana da annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi, sai tsoro ya kama shi, sai ya ce hiya ardu, gonarsa ce ya Rasulullah, na fita. Kaga ya mai da gona ga mai ita. Rawahu Abu Dawud, da Imamu Abu Dawud ya rawaito shi, wal lafzu lahu, lafazin nashi ne. Wa Ibn Majah, haka Imamu Ibn Majah ya rawaito shi mukhtasaran, amma a taƙaice. Riwaya Ibn Majah bata yi tsawon haka ba. Qala, ga yadda riwaya Ibn Majah take nan. Yace man halafa ala yamina, annabi da ya ga shi wannan dan kabilar Kindi zai rantsuwa, sai ya yi mishi wa'azi. Yace man halafa ala yaminin, duk wanda yayi rantsuwa akan wata rantsuwa, li yaqta da biha malam ra'in muslim, domin shi yanki wata dukiya ta wani musulmi da ita, huwa fiha fajirun, alhali kuma shi yana fajiri ga rantsuwa. Menene fajirci ga rantsuwa? Me fajirci ga rantsuwa? Ƙarya ce, ba mun yi shi ba. Alhali huwa fiha fajirun, alhali yana fajiri cikin rantsuwar da zai yi, ma'ana yana maƙaryaci rantsuwar da zai yi akan ƙarya zai yinta. To laqi Allah, zai haɗu da Allah ajzama yana kuturu. Kaga duk wanda ya rance da Allah da gangan akan ƙarya, dama rantsuwa da Allah da gangan akan ƙarya ita ce yaminul gamus ko? To me illarta? Wannan hadisin ya ce duk wanda ya rantsuwa da Allah akan ƙarya domin ya ɗebi wani abu daga cikin dukiyar musulmi, ma'ana ya rantse a ɗauki wani haƙƙi na musulmi da ba nashi ba a bashi akan rantsuwar da yayi, zai haɗu da Allah yana kuturu. To Allah ya tsare mu daga kuturtar duniya da lahira. Ka gani, sai dai wannan hadisin cikin isnadinsa akwai wani da ake kira Kurdusul Tha'labi. Kurdus Tha'labi, shi wannan Kurdus mutum ne da ifi. To a kansa an ka ce wannan hadisi hadisi ne da ifi. Kuma in kun bincika ai ya saba ma ingantattun da mun kai jiya ko? Madalla. Domin wannan ya nuna kenan shi ɗan ƙabila Hadramaut, shi complainant mai ƙara, shi ya nemi cewa shi ɗan ƙabilar Kindin nan abokin shari'a sai ya rance. Amma jiya ga waɗanda sun ka inganta, annabi ya nemi shi ɗan Kindin nan ya rantse wanda ake ƙara, ko tunda shi mai ƙara ya kasa kawo shaida. Har yayi object ya ce to manzo Allah mutum ne fa fajiri. In don rantsuwa yana iya rantsuwa da Allah akan ƙarya. Kaga jiya waɗanda na inganta sun nuna objective, amma na yau da bai inganta ba abin da ya nuna ma shi ya neme ya rantsuwa. To wannan dai bai inganta ba. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Sai hadisi na gaba ya ce wa an Abi Musa radiyallahu anhu qala ikhtasama rajulani illa an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama fi ardin ahaduhuma min Hadramaut qal faj'al yamina ahadihima fadajja al-akhar qala idhan yadhhabu bi ardi faqala in huwa iqtada'aha bi yaminihi zulman kana mimman la yanzuru Allahu ilayhi yawm al-qiyamah wa la yuzakkihi wa lahu adhabun alimun. Qala wa wari al-akhar faraddaha. Rawahu Ahmad bi isnadin hasanin wa Abu Ya'la wal Bazzar wa Tabarani fil Kabir. Wa rawahu Ahmad aidan bi nahwihi min hadith Adi ibn Amira illa annahu qala khasama rajulun min Kinda yuqalu lahu Imru'ul Qais ibn Abis rajulan min Hadramaut fa dhakarahu wa ruwatuhu thiqatun. Qala al-Hafiz Abdul Azim Wa qad waradat hadhihi al-qissa min ghairi ma wajhin wa fi ma dhakarnahu kifaya. Hadisi na gaba ya ce an karɓo shi daga Abu Musa al-Ash'ari, yarda Allah tabbata gare shi. Abu Musa ya ce iktasama rajulani illa an-nabiy sallallahu alaihi wasallama, wasu mutane biyu sun ɗauki husuma zuwa ga Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Fi ardin, game da sha'anin wata gona. Ahaduhuma min Hadramaut, ɗayansu daga garin ɗan garin Hadramaut ne. Ƙala, shi marwayacin hadisin Abu Musa al-Ash'ari ya ce faja al-yamina ahadihima. To da an ka zo shi ɗan Hadramaut shine complainer, ya gabatar da ƙara. Annabi, ina ƙara wannan gona ta, ya ƙwace min gona. Annabi ya ce kana da shaida? Ya ce a'a. Jaye da da taga. To da ya gabatar da ƙara sai annabi ya ce kana da shaida? Ya ce a'a. Kaga wani ya taso shi ko. Ya ce kana da shaida? Ya ce a'a. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam faj'al yamina ahadihima, sai ya sanya rantsuwar ɗayan, sai ya ce to shi wanda ake ƙara ya rantsuwa, ba shi ne ba ita ce ƙa'ida ba. Albayyinatu alal mudda'i wal yaminu ala man ankara. Shaida ta tabbata akan mai ƙara. In ya kasa kawo shaida shi mai ƙara, to sai a nemi wanda ya musanta wanda ake ƙara shi ko ya rance. In ya rantse shi kenan ya barantar da kai ne, sai ko ta sallame shi. Ina fatar kun fahimta. To da annabi ya nemi mai ƙara shi ɗan garin Hadramaut ya kawo shaida, ya ce bai da shaida. Sai annabi ya ce to shi ɗan ƙabilar Kindi ya rantse. Shine faja Allah yamina ahadihima, sai ya sanya rantsuwar ɗayan su, ma'ana annabi ya nemi wanda ake ƙara ya rance. Fadajjal akhar, sai ɗayan ya ɗaga murya. Dajja tana da ma'anar saha, ɗaga murya. Sai ɗayan hankalinsa ya tashi. Annabi mutumin da ko imani bai yi ba aka ce ya rantsuwa, ba ya tsoron Allah ba. Shi ne je ya ce manzo Allah innahu fajirun, fajiri ne fa, bai gudun rantsuwa akan ƙarya. Eh, kowa ya san yadda bai Yahudi yake. To shine da an ka ce wannan ɗan Kindin ya rantse, faddajjal akhar, sai shi ɗan Hadramaut ya ɗaga murya, hankalinsa ya tashi. Ƙala, sai ya ce idan in haka ne ko ya zabu bi ardi, zai tafi da gonata, don in dan rantsa bai jin tsoron rantsuwa da Allah akan ƙarya. Faƙala, to nan ne sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya shigo sai yayi wa'azi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce in huwa da'aha, lalle in yayyanki gonan nan taka bi yaminihi da rantsuwarsa zulman akan zalunci, in yayi rantsuwa akan ƙarya an ka ɗauki gonar an ka bashi, kana ya kasance min man la yanzurullahu ilaihi, cikin waɗanda Allah ba zai yi dubi na rahama zuwa gare shi ba yawmul qiyamati, ranar kiyama. Wala yuzaki, kuma Allah ba zai tsarkake shi daga zunubansa ba. Walahu azabun alimun, kuma azaba mai zogi, azabar wuta. Tai ka rage mana ka tashi kuma kai zaman ka. Walahu azabun alimun, azaba mai zogi ta tabbatar mishi, kamar yadda nasin Qur'ani je ya faɗi ko. Qala, ya ce wa wari al-akhar, to shi wanda yayi niyyar ya rance dan kabilar Kindi ko, da yaji wannan magana ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, wa wari al-akhar, sai ɗayan ya ji tsoro, farar da har sai ya mayar da gonat. Kaga kenan da yaji Annabi ya faɗi haka, duk wanda yayi rantsuwa da Allah akan ƙarya, an ka ɗauki haƙƙin wani ɗan uwa ne an ka bashi akan zalunci, to yana cikin waɗanda Allah ba zai dubi na rama zuwa gare su ba ranar ƙiyama. Allah ba zai tsarkake shi daga zunubansa ba, sannan azaba mai zogi, azabar wuta ta tabbatar mishi. To da an kai mai wannan wa'azin sai tsoro ya kama shi, farar da hayan mayar da gonat. Muna tare? Kaga ashe kenan in wani ya yadda zai yi rantsuwa, to a fara da mai wa'azi. To duk abin da kan rantse Allah na ji, kuma Allah zai karɓa. Dai mai wa'azi a faɗi wasu maganganun da za su razana shi, kila ya ja da baya da gaskiya ya ce ya fasa. Rawahu Ahmad bi isnadin hasanin, Imam Ahmad ya rawaito da isnadi mai kyau, wa Abu Ya'la da Imam Abu Ya'la, Wal Bazzar, da Imam al-Bazzar, wa Tabarani fil Kabir, da Imam Tabarani cikin littafin sa Mu'jamul Kabir. Warawahu Ahmad aidan, Imam Ahmad ma ya rawaito wannan hadisin bi nahwi, da kwatankwacin sa, min hadisi Adi ibn Amira, daga hadisin Adi dan Amira. Illa annahu qala, sai dai ga riwayar Imam Ahmad ya ce, khasama rajulun min Kinda, wani mutum dan kabilar Kinda yayi husuma, yuqalu lahu, ana kiransa Imru'ul Qais ibn Abis, sunan shi dan kabilar dan Kindin kenan. Khasama rajulan, yayi husuma da wani mutum min Hadramaut, dan kabilar Hadramaut. Fa zakaru, ya ambaci hadisin. Warwatu thiqatun, marwayatan sa amintattu ne. Haka yake. Wannan hadisi na Abu Musa al-Ash'ari hadisi ne sahihi kan tagariya. Muna tare. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Kaga tun daga hadisin jiya, hadisin Wa'il ibn Hujr, har ya kai ga wanda mun ka buɗa da shi yau na Ash'ath ibn Qais, da wannan na Abu Musa al-Ash'ari, in kun diba duk kissa ɗaya ce. Ina fatar kun fahimci, kissa ce game da abin da ya faru tsakanin wani mutum ɗan garin Hadramaut da ɗan ƙabilar Kindi. Ku ƙara ba gaba mana. Ba wani nan waje. Qala al-Hafiz Abdul Azim, Hafiz al-Munziri shine Abdul Azim ibn Abdul Qawi al-Munziri rahimahullahu ta'ala. Hafiz al-Munziri ya ce wa qad waradat hadhihi al-qissa, wannan qissar ta zo min gairi ma wajihin, ba ta fuska guda ba. Kaga ga hadisai daban-daban da ruwayoyi daban-daban ko da lafuzza daban-daban, amma dai duk kissa guda ce. Shine ya ce wannan kissar, husumar da an kai tsakanin wannan ɗan garin Hadramaut da ɗan ƙabilar Kindi ta zo ba ta fuska guda ba. Wa fi ma zakarnahu kifaya, amma dai cikin abin da mun ka ambata ai akwai iswa ko ya isa. Waɗannan hadisan guda uku da nika ina ganin dai sun fitar da kissar. To Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Sai fassarar kalma ya ce wari'a bi kasarin ra'i. Wari'a, ina kalmar wari'a take? Qala wari'a al-akharu faraddaha. Me ma'anar wari'a? Ai taharraja min al-ithmi, sai ya ji tsoro ga yin laifi, wa kaffa amma huwa qasidan, ya kame daga abin da ya nufata. Shi dan kabilar Kindimi yayi nufi da farko ya zo ya rantsi ya tabbatar da gona tashi ce ko? To amma yana jin wa'azin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi mishi, sai tsoro ya kama shi, sai ya ji tsoro, sai ya fasa. Wa yahtamilu annahu bi fatihi ra'i, kuma yana ɗaukar cewa ra'un ba kasara ake mata da farko ya ce bi kasarar ra'i ko? Yana ɗaukar cewa ra'un ɗin nan fataha ake yi mata, sai ya zan wara'a. Shi kuma in an kawa ra'un fataha, wara'a ai jabuna, sai tsoro ya kama shi. Huwa bi ma'ana dammiha aidan, kuma yana da ma'anar yi ma ra'un damma. Kenan ana karantawa ko awa ra'un kasara, ko a yi mata fataha, ko a yi mata damma. Wal awwal azharu, amma dai na farko yafi bayyana. To kun dai ji yadda wannan kissar take ko? Akwai abubuwan lura da yawa cikin kissar. Na farko, ba mamaki rigima ta kaure tsakanin ɗan uwa da ɗan uwa game da wani haƙƙi. Sadda duk an kai rikici game mutum biyu, kowa na iddi'a'in abin nan nashi ne, duk yana yiwuwa su zama masu gaskiya? Dole na guda ne guda ƙarfin hali yake yi. To ina ake raba gardama? Sai a tafi kotu. Maimakon a tsaya gida a yi ta jayayya har rayuka su ɓaci, sai a tafi kotu. A samu kotun musulunci sai a tafi. In an ka zo kotun musulunci, shi kuma alƙali tun kafin su zo, tun kafin wannan rigimar ta same su, ai yana da dokokin da yake aiki da su, ya san yadda ake yi. Don haka wanda duk ya gabatar da ƙara, wanda ya fara magana shine complainant. Shi alƙali ya saurara. To ba da ya saurare shi sai ya yanke hukunci ba, a'a, in ya saurare shi kuma akwai abin da ake kira right to fair hearing, damar kariyar kai. Yanzu mutum in yayi gaskiya kamar me, Ba da zuwa kotu kawai yayi lodging complaint shikenan sai alƙali a karɓi ƙara tai sai a yanke hukunci a ba wancan laifi. A'a, duk yadda ta yi zafi dole sai an saurari abokin shari'arsa. Ina fatar kun fahimta. Madalla. Akwai hadisi game da haka, hadisi hasanun. Hadisin Sayyidina Ali dan Abi Talib. Sayyidina Ali ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idza tasama ilayka rajulani fala taqad lil awwal hatta tasma'a kalam al akhar fa sawfa tadri kayfa taqadi. In mutum biyu sun ka kawo ma husuma, sun ka kawo ma ƙara, to kada ka yi hukunci ga na farkon da ya fara gabatar da ƙara, shi mai ƙara complainant, ba da zarar ya yi lodging complaint shikenan sai ka yanke hukunci ba. Ai haka Annabi Dawud da yayi, Allah ya kama shi da laifi ko? Na dalla. Wani ya zo ya marerece mai baya da gaskiya da kuka da komi. Annabi Dawud saboda mutum ne mai ganin tausayi yana saurare sai cika, amma kan ya zalunce ka, bayan ba shi yadda ya gabatar da ƙarar ba haka an kai ba. Don haka da kai kuskure irin na Annabi Dawud alaihi salam. Don haka duk yadda ta yi zafi, sannan duk yadda mai ƙara yayi gaskiya, in yayi gaskiya kamar Qur'ani, to dole sai an ba da right to fair hearing, sai an saurari wanda yake ƙara. Yanzu wannan ɗan Hadramaut ya gabatar da ƙara ga Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa wane uba ne wannan uba ne ya ƙwace min gona ko? To ba kawai Annabi zai ce kawo gonar shi a bashi ba. A'a, sai an tambaye shi gaskiya ne abin da ya faɗi, kaji abin da ya ce gaskiya ne. In ya ce i, sai ya ce to mayar mai da gona tai. In ya musanta ya ce a'a, to yanzu ya musanta, wanda ake ƙara ya musanta, to sai me? Sai a dawo ga mai ƙara, kana da shaidu, kana da shaidu waɗanda za su tabbatar da gonar taka ce? In yana da shaidu sai ya kawo. In kotu ta gamsu da shaidunsa, ba wai kawo shaidu kuma a shi kenan ka kawo shaida ba. A'a, sai kotu ta gamsu da shaidun. In kotu ba ta gamsu da shaidun ba, ka kawo shaida ruɓa-ruɓa. Ina fatar kun fahimta. Kotu ba ta gamsu ba, sai kotu ta kore su, ka kawo wasu in kana da, in baka da wasu shikenan baka da shaida. Muna tare? To amma in kotu ta gamsu da shaidun da ka kawo, shaida mutum biyu in matsala ce, husuma ce ta dukiya, shaida mutum biyu ta isa. In kotu ta gamsu, shikenan sai a yanke ma hukunci, sai a ce ya baka gonarka. To amma da an ka tambaye ka kana da shaidu, sai ka ce kun baka da shaida. To sai a yi me? Shikenan sai a koma ga wanda kake ƙara. To baya da shaida, kai za ka yi rantsuwa ba abin da yayi kilemin ba gaskiya ba ne, ka barrantar da kanka. In ya ce eh, sai ya rance. To shine in ya zo rantsuwa, waɗannan hadisan suna karantar da mutu a yi mishi wa'azi, a tunatar da shi Allah, a tunatar da shi hushin Allah. Duk wanda ya rantsuwa fa akan ƙarya don a bashi wani haƙƙi da ba nashi ba, ga abin da Annabi ya ce, zai ta yi ƙiyama Allah na cike da hushi gare shi. Zai ta yi ƙiyama Allah na mai kaudan mai da kai, ba ruwan Allah da shi. Zai ta yi ƙiyama yana kuturu, zai a dai mai wa'azi. Bayan an yi mai wa'azi yayi tsaye dai zai rantsa, shikenan fine, rance. Sai ya rantse. In yayi rantsuwa shikenan, yanzu sai a kori ƙarat. Ina fatar kun fahimta. To amma da an ka ce ya rance kuma sai ya ce bai rancewa. Sannan bai ce bai yadda da kuma bai yadda da da'awar shi mai ƙara ba. To sai me? Malamai sun ka ce to sai a mayar da rantsuwa ga mai ƙara. To yanzu ka ji abokin husuma ka yaƙi rantsuwa, kai kana rantsuwa don ka tabbatar da da'awarka. In ya ce i, sai yanzu sai a mayar da rantsuwa. Wasu malamai sun ce za a mayar da rantsuwa ga mai ƙara, nan ne ake mayar da rantsuwa. Shikenan sai ya rance. Da yayi rantsuwa kaga haƙƙi ya tabbata, sai a yanke hukunci. Kaga shari'a za hikima kuma cike da adalci. Ina fatar kun fahimta. To shine cikin hadisin Sayyidina Ali, hadisi hasanun. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza tasama ilayka rajulan, in mutum biyu sun kawo ma ƙara, fala taqdil awwal, kada kai hukunci ga na farko, shi wanda ya kawo ƙarat, wanda ya fara lodging complaint, ba da saurare ne sai ka yanke hukunci ba, hatta tasma'a kalam al-akhar, sai ka ji maganar ɗayan. Yanzu ba mai ƙara ya gabatar da ƙararsa ba, to dole duk yadda ta yi zafi sai an saurari wanda aka ƙara. Shine da turanci ake kira right to fair hearing.
A bashi damar kare kai. Kaji abin da ake ƙarar ka, eh, gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? Kaga yanzu fili gare shi. In gaskiya ne ya tabbatar, in ba gaskiya ba ne kuma ya musanta. Shine right to fair. Kaga ashe right to fair hearing ba wai constitutional right kawai ba ne. A'a, musulunci ya zo da right to fair hearing. Ga hadisi na Sayyidina Ali. Fala taqadil lil awwal, kakkai hukunci ga na farkon da ya lodging complaint, shi complainant, hatta tasma'a kalam al akhir, sai ka ji magana ɗayan. To in ka bi wannan ka'idar, annabi ya ce fa sawfa tadri kaifa taqadi, da sannu zaka san yadda zaka yi alƙalanci, zaka yi hukunci. Ina fatar kun fahimta. To Allah ya shiryar da mu. Sai hadisi na gaba ya ce wa an Abdullahi bin Amr ibn al-As radiyallahu anhuma annan nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala al-kaba'iru al-ishraku billahi wa huququl walidaini wal yaminul gamus. Wa fi riwayatin anna a'rabiyan jaa ila an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama faqala ya rasulullah mal kaba'ir? Qala al-ishraku billahi. Qala thumma madha? Qala al-yaminul gamus. Qala wa mal yaminul gamus? Qala alladhi yaqtadi mal imri'in muslimin ya'ni bi yaminin huwa fiha kadhibun. Rawahu al-Bukhari wa Tirmidhi wa an-Nasa'i. Qala al-Hafiz al-Mundhiri rahimahullahu ta'ala summiyat al-yaminul kadhiba allati yahlifuha al-insanu muta'ammidan yaqtadi biha mal imri'in muslimin aliman anna al-amra bi khilafi ma yahlifu gamusan bi fatahil gain al-mu'jama li'annaha tagamisu al-halifa fil ithmi fid dunya wa fi an-nar fil akhirah. Hadisi na gaba duk dai mai tsoratarwa cikin daga jerin gwanon hadisai masu tsoratarwa dangane da rantsuwa da Allah akan ƙarya. Yace an karɓi wannan hadisin daga Abdullahi dan Amr ibn al-As, yarda Allah tabbata gare su. Sahabi dan sahabi kenan. Da shi da babansa duk sahabbai ne, yarda Allah tabbata gare su. Annan nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala, shi kuma Abdullahi dan Amr ibn al-As ya karɓo daga annabi, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Annabi ya ce alkaba'ir, manya-manyan kaba'irori, manya-manyan zunubai su ne kaba'irori, jam'in kabira, babban zunubi gudan gungume wanda bai da magani illa tuba, da arwalla da sallah da azumi duk ba su kankare shi. Alkaba'ir, manya-manyan zunubai, kaba'irori ga sunan, ga wasu nan daga cikinsu. Al-ishraku billahi, shirka da Allah. Subhanallah, ita ce babbar kaba'ira. Allah ya tsare mu daga shirka. Me shirka? Tarayya da Allah, ɗaukar haƙƙin Allah ka ba wani. Duk duniya ba wanda ya kamata a bauta masa ya Allah, to sai ka bauta ma wani, ka kai shirka. Ina fatar kun fahimta. Ba wanda ya kamata a ji tsoronsa sai Allah, sai ka ji tsoron wani. Ba kuma tsoro na al'ada ba, akwai tsoro na al'ada wanda shi baya da illa. Yanzu in maciji ya gitto nan ba shekawa za mu yi ba, yanzu a zangana lalacewa ai ko mu sheka, to mun yi shirka. Kaga irin wannan tsoro ba shirka ba ne. Eh? To shirka tsoro wanda zai sa ka ji tsoron mutum, abin da Allah ya wajabta akan ka saboda tsoron wani wanda ba Allah ba ka kasa yi. To shine tsoro wanda shari'a ta zarga. To sai ya ce manya-manyan kaba'irori, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce manya-manyan kaba'irori al-ishraku billahi, shirka da Allah, wa uququl walidaini, da saba ma mahaifa biyu. Duk duniya in ka cire haƙƙin Allah ba haƙƙi mafi girma kamar haƙƙin iyaye. Ba wanda adda girman haƙƙi gare ka kamar iyayenka, musamman uwa, daga uwa sai uba. Amma yau aboki ya fi girma ga mutum bisa ga mahaifinsa, ya fi tsoron ya saba ma abokinsa, ya fi gudun zuciyar abokinsa bisa ga ta mahaifinsa. Kaga abu ya lalace. To Allah ya shiryar da mu. To sai manzon Allah yana kiran abubuwan da suke manya-manyan kaba'irori, ya ce shirka da Allah. Na biyu wa huququl walidain, da saba ma mahaifa biyu. Na uku wal yaminul gamus, da rantsuwar mu ta gamus. Rantsuwa yaminul gamus wanda muke cikin ta ko?
At-tarhib min al-yamin al-kadhiba al-gamus. Sai rantsuwa ta gamus. Wa fi riwayatin, cikin wata riwaya, anna arabiyan jaa ila an-nabi sallallahu alaihi wa sallama faqal, cewa wani balaraben ƙauye ya zo inda annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare sai ya ce, ya Rasulullah, ya manzon Allah, mal kaba'ir, menene kaba'irori? Da mi da me da me da me da me ne manyan kaba'irori, manyan manyan zunubai? To me hikimar wannan ba ƙauye ya tambaya kaba'irori? Domin a faɗa mishi ya nisance su, don kaba'irori na hana mutum shiga aljanna ko su jawo mai matsala. To kaga yana da kyau a san su. Alimtu sharra la li sharri lakin li tawqihi, wa man la ya'rifu al-khayra min ash-sharri yaqa fihi. Wani malami ya ce na koyi sharri ba don in yi sharrin ba, sai dai domin in kare kaina daga sharri. Domin duk wanda bai iya bambanta tsakanin alheri da sharri, wanda bai san sharri ba, to zai sauƙi yake fadawa ciki. Ina fatar kun fahimta. To shi addalilin wasu sahabbai ke zuwa suna tambayar manzon Allah game da irin waɗannan tambayoyin. Manzon Allah, me kaba'irori? Don sun ji kaba'irori suna hana mutum shiga aljanna. To ya kamata a yi wargi da duk abin da ke sha makancewa tsakaninka da aljanna. Kaga a faɗa musu su, ba su ba irin tambayoyin mu suke yi ba. Yanzu ga yawan tambayoyi amma babu aiki. Su yi tambaya ne domin su sa abin aikace. In an faɗa musu abin da aka ba irin sai su nisance su. Allah ya raba mu da su. To cikin wata riwaya an ka ce wani balarabin ƙauye ya zo inda Annabi sallallahu alaihi wasallama fa qala, ya ce, ya Rasulullah, ya manzon Allah, mal kaba'ir, menene kaba'irori, manya manyan zunubai? Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, al-ishraku billahi. Manyan zunubai na farko kan takarda duka gamu ne shine shirka da Allah, tarayya da Allah. Allah ya tsare mu daga shirka. Qala, ya ce, thumma madha, sannan me daga shirka sai me? Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, al-yaminul gamus, rantsuwa da Allah akan ƙarya. Kaga ita ke bi ma shirka. Don haka jama'a, rantsuwa da Allah akan ƙarya ƙaramin laifi ne? Ba ƙaramin laifi ba ne, kaba'ira ce. Allah shi raba mu da ita. Ƙala ya ce, sai mutumin ya ce, shi wannan balarabin ƙauye ya ce, wa malaminul gamus ya Rasulallah, menene rantsuwar gamus kuma? Kaga an zo mai da wata baƙuwar kalma da bai sani ba, gamus. Asalin kalmar gamus sai kamar yadda nace muku jiya, daga gamasa ne. Gamasa ya nutsar, a nutsar da wani abu cikin wani abu shine gamasa. To sai an kaskira ta yaminul gamus, rantsuwa mai nutsarwa. Don me da ake da an ka sa mata, an ka samu rantsuwa da Allah akan ƙarya rantsuwa mai nutsarwa? Malamai sun kace domin nan duniya tana nutsar da mai yin ta cikin zunubi, sannan gobe kiyama ta nutsar da shi cikin wuta. In dai ba rahama Allah ya mishi ba, Allah zai nutsar da shi cikin wuta don mai wannan rantsuwar. Allah ka raba mu da ita. Sai balarabin ƙauye cewa malaminul gamus, menene rantsuwar gamus ya Rasulullah? Ƙala, sai annabi ya ce, allazi ya qatadi umalam ri'in muslimin, rantsuwar da mutum yake yankan wata dukiya ta wani musulmi, ya'ani bi yaminin, da yana nufin da rantsuwa, huwa fiha kadhibun, alhali yana mai ƙarya cikin rantsuwar. Rantsuwa yaminul gamus ita ce rantsuwar da mutum zai yi da Allah akan ƙarya, ya rantse da Allah akan ƙarya, ya san ƙarya yake yi. Don me? Domin a ɗebo wata dukiyar musulmi a bashi, ya zo kotu ya rantse. Allah ya kare mu. Rawahul Bukhari, Imam al-Bukhari ya rawaito shi, wa Tirmidhi da Tirmidhi, wa Nasa'i da Imam an-Nasa'i. Kun ga hadisin mu hadisi ne sahihi ko? Hadisin ya inganta. Don haka wannan hadisi yana nuna rantsuwa da Allah akan ƙarya, rantsuwar gamus tana daga cikin manyan-manyan kaba'irori. Qala al-Hafiz, Hafiz al-Munziri, Allah shi mishi rahama, marubucin littafin at-Targhib wa tarhib kenan, ya ce summiyatul yaminul kadhiba, an kira rantsuwa ta ƙarya, allati yahlifu hal insanu, wadda mutum ke yin rantsuwar ta muta'ammidan da gangan, ya qata biha malam ri'in muslimin, ya yanki wata dukiya ta wani musulmi da ita rantsuwar. Sababiyar rantsuwa a ɗebo wata dukiya ta musulmi a bashi, aliman yana sane, annal amr, cewa al'amari bi khilafi ma yalihu, yana sabanin rantsuwar da yayi. To irin wannan rantsuwar ta ƙarya da gangan don a baka wani haƙƙi da ba naka ba, an kira ta ga musan gamus, Bi fatahil gainil mu'jama, dawa gainun mai ɗigo fataha. La'annaha, domin ita rantsuwar, tagamisul halifa, tana nutsar da mai rantsuwar, fil ithmi, cikin laifi, fid duniya, nan duniya. Wa fin nari, haka tana nutsar da shi cikin wuta, fil akhirati, a lahira. Kun ji dalilin da yasa ana kira ta gamus. Don haka yanzu in an ka zo kacici kacici ko makaranta ko wani wuri, an ka ce mecece yaminul gamus, ya za ku amsa? Mecece yaminul gamus? Ita ce rantsuwa da Allah akan ƙarya domin a ɗauki haƙƙin da ba naka ba a baka. Haƙƙin ba wai sai kuɗi ba, duk haƙƙin da ba naka ba, kai rantsuwa da Allah don a baka shi, a tabbatar ma shi. Wani ya ce ma wani shege, ko ya ce ma wani mazinaci, ko ya ce mai ɗan lewaɗi, ya kai shi ƙara kotu. Ka zo ka yi rantsuwa da Allah bai ce ba domin a barrantar da wancan. Ita ma ga rantsuwar da kai gamus ce. Sani na da shekarun baya, ban sani ba kila ko yanzu Allah ya shirya da su sun bari. Kotunan mu nan, kotunan mu na cikin gari, har da mutane akwai waɗanda in shari'a ta kama ka da wani, in baka da shaida, to sai ka ɗauko sojojin gona, ku yi tsada da su, ka biya su, su zo kotu a ba su ƙur'ani su yi rantsuwa billahi allazi la ilaha illa huwa su ne shaidar ka ga abin da kake kilemin. Lalle sani na da akwai su, ban sani ba har yanzu suna nan ko sun bari. To kaga sun sa kansu cikin halaka. To irin wannan rantsuwar da suke yi kotu, to ita ake kira gamus. Kun ba sai kotu ba, sanda duk kai rantsuwa dai da Allah akan ƙarya domin a ɗauki haƙƙin da ba naka ba a baka, shine gamus. Allah ya raba mu da gamus. To mu tafi. Sai hadisi na gaba ya ce wa an Abdullahi bin Unais radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama min akbaril kaba'iri al-ishraku billahi wa huququl walidaini wal yaminul gamus wallazi nafsi biyadihi la yahlifu rajulun ala mithli janahi ba'udatin illa kanat kayyatan, ba kayyan ba, illa kanat kayyatan fi qalbihi yawmal qiyamah. Rawahu Tirmidhi. Kakku yi saurin gyarawa, ita ma kayyatan din kuskure ce. Rawahu Tirmidhi wa hasana wa Tabarani fil Awsat wa Ibn Hibban fi sahihihi wal lafdhu lahu wal Baihaqi illa annahu qala fihi wa ma halafa halifun billahi yamina sabrin fa adkhala fiha mithla janahi ba'udatin illa ju'ila nukutatun fi qalbihi ila yawmil rantsuwa ta ƙarya, rantsuwa da Allah akan ƙarya, kaga yana daga cikin manyan manyan kaba'irori ko? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wallazi nafsi biyadi, ina rantsuwa da wanda rayuwa ta take fiffiken sauro misali ne kawai ga abu wanda a ɗan kaɗan yassa ƙarya komi zaman halafa halifin billahi, mai rantsuwa bai taɓa rantsuwa da Allah ba yamina sabrin, rantsuwa ta lizimta. Jiya na yi muku bayani yaminu sabrin shine nukutatun dot.